Alhaji Shehu, barkanmu da kasancewa.
Malam Rani, barka da juma'a.
Masha Allah, ya jama'a?
Lafiya lau, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya ibada?
Lafiya lau.
Allah General Gora.
Ya mutumin General Simon Kwatinko Gora.
General Gora. General Simon Gora yana nan ya fara tuwa.
To, ya fara zagaye?
Zagayen ƙananan hukumomi guda biyu da ke nema wakilta ba. Tsakanin Zango da Jaba. Ka san ɗan takara ne da yake tare da jama'a. Ɗan takara ne kuma da yake son al'umma. To shi yasa bai cikakken sati, sati 2 sai ka gan shi a ƙauye. Kuma in ya je ƙauyen nan, ka tabbata sai ya zagaye ƙananan hukumomin nan guda biyu da yake nima su bashi, su zaɓe shi a matsayin wakilinsu. Zango, Jaba, sai ka same shi ya je ya zagaye na ƙananan hukumomin guda biyu. In bai zagaya ward by ward ba, kamar wannan satin da ya shiga Zango shekaran jiya, ya shiga Zango kuma zai zagaye duk gaba ɗaya ward ward ɗinmu da ke Zango, ward 11. Zai zagaya, zai gana da al'umma wa'annan mazaɓa. Sannan bayan ya gama da Zango, zai shiga Jaba, shi ma zai zagaye Jaba, kowane ward a Jaba kowanne zai je gana da al'umman da yake nema su zaɓe shi a matsayin ya zazzanto wakilinsu. Kaga irin wakilin da ya kamata a wannan abin tun kafin ma a fara maganar takara, shi yana wani mutum ne wanda yake wannan abu, ke irin wannan abubuwan, kuma mutum ne wanda yake da contact tare da al'umma. Kuma duk wani abu bai gudun su, kuma duk wani abin da ya shafi jama'a na Zango, Jaba, za a gan shi a ciki. Kuma duk wani abin da ya shafi gudunmawa, ba da gudunmawa, wal'alla ɓangaren ilimi, wal'alla ɓangaren marayu, mata da aka mutu aka bar musu marayu, da ɓangaren siyan transformomi, gudunmawa da ko transformer ya lalace ko an samu matsala na tsaro, za ga yana ba da gudunmawar shi. Kaga irin wa'annan mutane kamata mu zaɓe su a matsayin wakilanmu, mu tura su je su wakilce mu a matsayin, tunda shi wakili yake so ya zama. Tunda ya gama aikin soja, ya yi ritaya, ya ga to me ya kamata yi, bari zo ya dawo gida, ya bauta ma ƙasa, to bari ya dawo gida ya ci gaba da bauta wa al'umma, ya je wakilce su a matsayin shugaban dan majalisar wakilai na tarayyar Najeriya.
Ya karɓo shi a wajen al'umma to?
Alhamdulillah, General Gora mutum ne wanda ni abubuwan da nake fahimta, dan takara ne da al'umma suke so. Kuma shi da menene siyasa? Siyasa al'umma su ne siyasa.
Al'umma, ƙwarai da gaske.
Kuma wakilcin nan da zai ma al'umma ne. To a talakawan nan yana da su a ƙasa. Shi yasa nake kira da al'umman Zango, Jaba, kar mu bari kuɗi ya ruɗe mu, ko wani ɗan takara wanda ba mu ce ɗan takara sun fito da yawa.
Yawa zan ce to ya
Ga 'yan takara sun fito da yawa, amma menene, mu dubo wakilin da idan mu tura shi zai gaya mana gaskiya, kuma zai dawo wakilcin nan da mu tura shi je mana idan muna cikin matsala tsakanin Zango, Jaba, ko kuma muna buƙatar wani abu na more rayuwa a wannan yanki, wanda zai je ya miƙe ya yi magana a kawo mana. To wannan bawa Allah, ana tabbatar muku da al'umman Zango Jaba, idan har mu tura wannan wakili Janar Gora, ina mai tabbatar ma al'umma za mu yi alfahari da shi, saboda mutum da tun kafin a zaɓe shi yake cire dukiyar shi yake hidimta ma al'umma. To wanda tun kafin ka tura shi yake cire dukiyar shi, kuma aka ce idan ka ce mutum yau ka ga mutum, idan fes za ka fara tambayan mutum, za ka fara tambayan waye mutum, koko ya ɗabi'un wane yake. Idan har mutum ya ce sai ku bani amana, koko ina so ku zaɓe ni zama wakilin ku, to ku fara duban wane ne shi, ku je garin su, ƙauyen su, inda aka haife shi.
To shi yana zuwa ƙauye ba kamar saura ba kenan.
Ai babu, bai cikakken wata bai je gida ba. Kuma yana daga cikin manya a Zango wanda yake da gina gida a ƙauye, wanda gidan nan idan ka je ka gina shi ko a Abuja, iya gidan da za a gina kenan. Kaga wanda yake son zaman ƙauye, yake kuma son gogayya da al'umman da ya taso da su. Kaga irin mutanen da ya kamata a tura kenan, ba wanda a'a sai da ya tashi nima sannan ya dawo ba yana shiga cikin ku yana basaja, shi ya nuna shi mutumin kirki ne, saboda ku tura shi wakili ya tafi ya ba ku wuri. To irin wa'annan mutanen bai kamata, bai cancanci ma a zaɓe su, fito zaɓe su ba, saboda duk wanda zai zo ya nuna maka shi na kirki ne lokacin da yake nima, kuma ba hakan ba ne a bayan fage, to wannan bai cancanci wakili ba. To haka wannan bawan Allah mutum ne wanda tun kafin ya ma fito neman takara, tsohon jami'in hukumar aikin soja ne na ƙasa. Kaga yayi aikin soja nan, sun gani su al'umman Zango sun san wane ne Janar Gora, kuma sun san irin gudunmuwan da ya ba su lokacin aikin soja. To sannan ya yi ritaya. Bayan ya ritaya, Malam Ryan, ya dawo neman ya shiga siyasa. Al'umma ne su suka ce mishi ya zo ya nima.
Ba shi ya nuna interest ɗin shi akan siyasa ba. Al'umma ne suka ce zo ya shiga siyasa. Kuma da yasa suka shiga siyasa nan, su ce ya zo ya nima, ya nima na ɗaya, ya nima na biyu, Allah bai bashi ba, zina nima wurin na uku ne. To ga duk wanda ya jajirce akan ga abin da yake so, to ga yayi na ɗaya, Allah bai bashi, bai haƙura ba, saboda soyayyar shi ga al'umma da kuma son ba da gudunmuwan da yake so ya ma al'umman Zango Jaba. Bai haƙura ga wannan takarar ba, yana nan yana bi, kuma yanzu gashi ya ƙara fitowa. To ya kamata al'umman Zango Jaba mu kalli wannan bawan Allah mu zaɓe shi. Kuma ina mai tabbatar ma al'umman Zango Jaba ba za su yi dana sanin ɓata ƙuri'arsu ba, ba za su yi dana sanin kai ƙuri'arsu inda bai dace ba. In an samu, in har Allah ya sa al'umman Zango Jaba su zaɓi Janar Gora, ƙuri'ansu sun kashi ne inda ya dace. Kuma ina mai tabbatar musu ba za su yi dana sanin misal su zaɓi Janar Gora ba. Don Janar Gora, idan ka shiga Zango Jaba, mai tana akwai mai jama'a shi a duk wata takara da ya fito, mai tana akwai mai jama'an shi ba, saboda mutum ne da kullum yana ƙauye. Na ci maka yanzu haka yana gida, yana zagaye wannan ƙananan hukumomin guda biyu da yake so su bashi amana wakilce su, yana nan yana ganawa da al'umman wannan yanki. To ga mutum wanda ni ina bin sa ne su dan alƙiblansa. Ina bin janar. In ka tambaye ni me yasa nake bin Janar Gora, zan ce maka dalili na yasa nake bin janar, ina bin janar saboda mutum ne mai son al'umma, mutum ne mai magana ɗaya. Idan ya ce eh eh, ka san face ni in zan bi ka, ina kallon su wanne ne kake tare da su. Kamar inda in har ka fito takara, ina ɗora ka a ma'auni in ga ka ya dace in bi ka, shin kai mai magana ɗaya ne? Saboda ni zan zo in yi tallanka. Idan har muka yi tallanka, Allah ya baka, ba mu san al'umma su yi kuka da mu su ce ai mu ne muka yi tallasa musu zama baki, wani zai mana kaza, wani zai mana kaza, gashi muna kira shi bai ɗaukan waya. To General, ko mu ƙarfe nawa ka kira shi a waya zai ɗauka. Kuma General, in ka mai text zai baka, zai maka reply. Kuma General, in ka ce mishi kana da matsala nan 100,000, ko da ku samu 100,000 ba, sai ka samu rabi. Idan ka gaya mashi matsala ne na al'umman gari, shi ma yana ƙoƙari iya abin da zai iya yi a matsayin shi na wanda bai samu wakilci yanzu ba. To ba ya samu. To kana tabbatar maka wannan bawan Allah, idan har ya samu wannan wakilci a yanzu, kuma gashi masoyin mai girma gwamnan jihar Kaduna, masoyin jam'iyyar APC, na gama yana ɗaya daga cikin wanda suka rage jam'iyyar PDP a Zango. Don a cikin manyan PDP a ƙaramar hukumar Zangon Kataf Local Government, shi ya fara dawowa jam'iyyar APC a cikin manyan da suke karar jam'iyyar PDP. Kaga yana ɗaya daga cikin wanda su fara karya baya gadon bayan ƙashin PDP a Zango.
Alhaji, kusa da ƙarshe, kakan yi maganar cewa a lokaci ne, ko in ce a yankin akan yi yarjejeniya, kuma lokaci ne na yankin Zango, urban ne, urban ne ko kuke cewa?
Six ward ba?
Eh, six ward.
Eh, yankin six ward.
To me kake nufi da hakan yanzu?
Eh, abin da nake nufi shine ai karɓa karɓa muke yi. Kuma na sha ma wannan bayanin. Karɓa karɓa ne, idan Jaba sun yi sun gama, mu ma mu yi. So a zangon kuma shi ma akwai ɓangare guda biyu, akwai five ward, akwai six ward. To yanzu kujeran yana ɓangaren six ward ne. Shine muke nema a tabbatar mana da shi a six ward.
Su ya kamata su yi.
Kuma a six ward din, idan aka tashi tabbatar mana da shi, a tabbatar mana da Janar Gora. Sai sa nake kira da mai girma gwamna, gwamnan jihar Kaduna, al'umma wanda suke so, wanda talakawa suke so na Zango Jaba, suna son Janar Gora ne. Kuma mai girma gwamna, wannan janar din masoyinka ne. A kullum bai da wani buri da wuce ga ka dawo karo na biyu saboda kyakkyawan kudirinka da kake da shi ga al'umma jihar Kaduna. Kuma ya dawo go jam'iyyar APC saboda kai ne, saboda kyakkyawan mulki da kake yi da kuma irin ci gaba da ka kawo kudancin Kaduna da karamar hukumar Zangon Kataf gaba ɗaya, da zama lafiya da ka dawo da shi a kudancin Kaduna da jihar Kaduna. A matsayin shi na ritaya janar, ya duba ya ga to ba ya kamata yi, shi ma bari ya zo ya bi, tunda shi ya ba da gudunmawa a ɓangaren aikin soja na ƙasa. Kuma yana ɓangare ya san duk abubuwa da security na ya sani. Ya ce to bari ya shigo jam'iyyar APC ya zo ya ba mai girma gwamna gudunmawa. Kuma ya tashi ba da gudunmawa, ya ce bari ya yi takara ya je majalisar wakilai. In ya shiga majalisar wakilai nan, duk wani kuduri da mai girma gwamna jihar Kaduna ta ke buƙata na zama lafiya da wani abun da ya kamata a ba mai girma gwamna goyon baya, ya ce shi zai yi. Wanda a yanzu ma haka yana yi, yana fitar da dukiyar shi yana ma mai girma gwamna aiki ba tare da ya sani ba, saboda soyayya da yake ma mai girma gwamna. Mai girma gwamna, muna kira da a ticket ɗin nan na majalisar wakilai, muna kira a ba General Gora dan Janar Zango Jaba.
Na Zango Jaba.
Dan Janar Gora masoyinka ne, kuma ya yi takarar nan sau ɗaya, sau biyu, na uku yake zaka takarar nan. To muna kira ga mai girma gwamna, muna roƙa, duk mu masoyanka ne kuma mu yaranka ne, yasa muke roƙa duk wanda mu tabbatar da masoyinka ne kuma mai jama'a ne, irin su muke so a ba takara, ba wanda a'a za a cuso shi ne daga sama ko zai fito takarar wanda ba soyayyar gwamnan ne ya kawo shi ba. A'a, ka shigo jam'iyyar APC, su 'yan takarar da suke nema, ina mai tabbatar maka babu wanda ya shekara 2 a jam'iyyar APC wanda suke kara da mai Janar Gora. Duka Janar Gora riga shigo jam'iyyar APC.
Duk wanda suke takarar da shi, babu wanda ya riga Janar Gora shigowa jam'iyyar APC. Kuma babu wanda ya kai shi ba da gudunmawa da dukiyan shi da kuma shawarwari da ya kamata jam'iyyar APC ta bunƙasa a wannan yanki. Janar Gora duka ya fi su. To kaga shi yasa muna da yaƙinin mai girma gwamnati da ɗan siyasa ne, kuma ya san abin da yake yi, kuma duk abin da yake yana yi da al'umma ne, kuma abin da al'umma suke so shi ya kamata a basu. Kar a ce an cuso ɗan takarar da al'umma ba shi suke so ba, mu zo mu samu matsala wurin cin zaɓe. Don kaga mu kudancin Kaduna muna son mai girma gwamna, ba duk saboda irin ayyuka na ci gaba na raya karkara da ya kawo mana. To shi yasa al'ummar kudancin Kaduna suna yi mai girma gwamna, ba suna al'umman Zango Jaba. Da haka ƙuri'an Zango Jaba na mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, Malam Uba Sani, saboda soyayyar da suke mishi, saboda ayyuka na more na raya karkara da ya kawo musu da ci gaba da ya kawo wannan yankin.
Na'am. To Alhaji, muna godiya ƙwarai.
Marayan.
Na'am.
A sha ruwa lafiya.
To madalla, Allah ya samu dace.
Yawa.
Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.